'Yan sandan Birtaniya sun yi kame bayan hari da wuƙa a London. Shugaban gwamnatin Jamus ya ce kalamansa kan Amurka ba za su lalata alaƙa tsakaninsa da Trump ba. 'Yan tawayen Abzinawa sun buƙaci dukkan sojojin Rasha su fice daga Mali. 'Yan sandan Birtaniya sun kama wani mutum bayan da aka cika wa mutane biyu wuƙa a Golden Greens, wani yanki da ke arewacin birnin London mai yawan al'ummar Yahudawa. Wata ƙungiyar tsaron al'ummar Yahudawa ce ta bayyana kaman a yau Laraba. Ƙungiyar mai suna Shomrim ta faɗa a shafinta na X cewa an ga wani mutum yana gudu da wuƙa yana ƙoƙarin cakawa Yahudawa a cikin jama'a kafin jami'anta su cafke shi. Daga baya 'yan sanda sun isa wurin domin shawo kan lamarin, inji ƙungiyar. Rundunar 'yan sandan birnin London bata ce komai kan buƙatar da aka tura mata da wato ta yin ƙarin bayani ba. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya bayyana cewa har yanzu dangantakarsa da shugaban Amurka Donald Trump tana da kyau duk da saɓanin da ya shiga tsakaninsu kan yaƙin Iran. Sai dai Merz ya sake jaddada damuwarsa kan tasirin tattalin arzikin da rikicin ke haifarwa. Wannan saɓani ya nuna bambancin ra'ayi tsakanin gwamnatin Trump da ƙawayenta na Turai a ƙungiyar NATO kan Iran da sauran batutuwa, ciki har da rikicin Ukraine. Merz ya shaida wa manema labarai cewa a ganinsa dangantaka ta ƙashin kai da shugaban Amurka har yanzu tana da kyau. Ya kuma bayyana cewa Washington da Berlin na ci gaba da tattaunawa da juna. Rundunar sojin Lebanon ta ce ɗaya daga cikin sojojinta na cikin wato yana daga cikin mutane biyu da suka mutu a wani harin da Isra'ila ta ƙaddamar a kudancin ƙasar. Sabon harin ya auku ne duk da yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Isra'ila da Hezbollah. Sanarwar rundunar ta ce sojin ya mutu ne yayin da yake komawa gida a kan babur bayan barin wutan da aka yi masa. Wannan harin ya zo ne kwana guda bayan mutane 11, ciki har da ma'aikatan kare fararen hula ko kuma ma'aikatan kare fararen hula uku, sun mutu a wasu wurare a kudancin ƙasar. Wato Firaministan Lebanon ɗin Nawaf Salam ya bayyana harin da ya kashe ma'aikatan ceton a matsayin laifin yaƙi. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Ukraine ta buƙaci Isra'ila ta kama wani jirgin ruwan dakon hatsi wanda ta ce an ƙwace ko kuma an ƙwace shi ne ba bisa ƙa'ida ba daga wani yanki da Rasha ta mamaye na ƙasar. Ukraine, wadda ke daga cikin manyan ƙasashen da ke samar da hatsi a duniya, ta sha zargin Rasha da fitar da kayayyakin noma ba bisa ƙa'ida ba daga yankunan da Moscow ta ƙwace tun bayan mamayar da ta fara a watan Fabrairun 2022. Wannan buƙatar ta Kiev ɗin da yana zuwa ne a yayin da takaddamar diplomasiya ke ƙara tsananta tsakanin ƙasashen biyu. A cikin wata sanarwa, babban mai shigar da ƙara na Ukraine ya ce ƙasar na kira ga ƙawarta Isra'ila da ta kama jirgin da kayansa tare da gudanar da bincike da kuma ƙwace shi gaba ɗaya. Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa ya rubuta a shafinsa na X cewa a yanzu haka hukumomin da abun ya shafa suna duba wannan buƙatar. 'Yan tawayen Abzinawa sun buƙaci dakarun Rasha su fice daga dukkan ƙasar Mali. Kakakin ƙungiyar haɗin gwiwa ta Abzinawan Muhammad El Maulud ne ya yi shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP wannan buƙatar a yau Laraba. A ƙarshen mako, 'yan tawayen tare da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyin 'yan ta'adda sun kai hare-hare kan muhimman wuraren gwamnatin soji, ciki har da yankunan da ke kusa da babban birnin ƙasar Bamako. Maharan sun ƙwace garin Kidal da ke arewacin ƙasar yayin da ministan tsaro Janar Sadio Kamara, wanda ake kallonsa a matsayin jagoran sauya akalar gwamnatin Mali zuwa alaƙa da Rasha, ya mutu bayan kwanaki 2 na fafatawa mai zafi da 'yan ta'adda a Malin. Ya kuma bayyana cewa 'yan tawayen na kallon shigar Rasha cikin rikicin a matsayin babban laifi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga DW Hausa.
To a gaida Salihu Adamu Usman da labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
To nan gaba harkokin na yau za ku je yadda a karin farko shugaban gwamnatin mulkin sojin Mali Assimi Goita ya yi jawabi ga al'umma bayan jerin munanan har-haren ta'addanci da suka daidaita ƙasar, za ku ji me ce. Muna tafa da shirin darasin rayuwa da kuma shirin na mata da ƙananan yara da zamantakewar iyali, wato Abu Namu. To amma bari mu fara da dambarwar siyasar tarayyar Najeriya.
A wannan lokaci da hadadar siyasar ta Najeriya ke ƙara zafi sanadiyar gabatowar babban zaɓen baɗi, babbar jam'iyyar adawa ta ADC ta koka kan barazanar da take fuskanta ta rasa damar shiga takara matuƙar kotun kolin ƙasar ta gaza yanke hukuncin dambarwar da ke addabarta, wadda ta zargi jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa da dama mata salalan tsiya ta fannoni daban-daban domin gurgunta ta. Wannan ta sa ADC ta rubuta wasiƙar ƙorafi ga babban jojin ƙasa, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilinmu na Abuja, Ubale Musa.
Alƙalan kotun ƙolin dai sun shiga mako na biyu suna ta jan ƙafa bisa hukuncin da ke da babban burin tabbatar da shugabanci na halali cikin gidan jam'iyyar. Abin kuma da ya kai ga haɗakar aikin saƙo zuwa ga babban joji na ƙasar. Suna faɗa mata cewar ko da alƙalan sa yanke hukunci cikin tsawon kwanaki guda 3, ko kuma ADC ta kasa cika umarni na hukumar zaɓe bisa batun da takara. Sabuwar takardar koken da yi na zuwa ne a lokacin da tuni APC ta kai ga samun akalla 'yan takara guda biyu da ke da niyyar taka rawa a zaɓe na shugaban ƙasar, ko bayan ɗimbin gwamnoni da majalisun tarayya. Wa'adin na kwanaki guda 3 da masu adawa suka ɗiba wa kotun, a faɗar Mai Gari Bello da ke zaman jigon ADC, na da ruwa da tsaki da ƙoƙarin bin doka.
Akwai doka da ta ce za ka sanar da INEC kwana 21 kafin ka yi primaries. Kuma primaries ɗin nan zai ƙare ranar 30 ga wata mai zuwa. So kaga in ka cire kwana 21, kaga abun da zai saura kwata-kwata ba wuce kwana 10 ba. To a ciki za a sai da forms, a yi screening, har a je a yi primaries, kaga lokacin ba zai isa ba. Ya za a yi a ce har yanzu mutanen nan, ku kun san rayuwan ƙasan nan ya dogara akan wannan hukunci da za ku yanke, har yanzu ba ku yi komi ba? In fa suka bar democracy ɗin nan ta mutu, to fa ina gaya ma fa mu za mu kafa gwamnati na kanmu. Don ba zai yiwu a ce za a hana kowa shiga zaɓe ba, ba ma tsoron kowa. Da shi da Tinubun da shi muka yi duk gwagwarmayan da muka yi, da shi muka yi, ba abin da ba mu ga gwamnatin Jonathan ba. Don haka yana tunanin mu yanzu ba za mu yi ba, mafarki yake, ya farka.
Tashi cikin mafarkin rana ko kuma ƙoƙarin murɗa waya alƙalai. Ana dai kallon hayaniyar da ke da tashi yanzu da idanun bakar siyasa da ke a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Tarwatsa ADC da yana iya zaman kafa ga masu tsintsiyar da ke bisa mulki a cikin tarayyar Najeriya na rushe adawar da kila cin karansu har gashin sa a zaɓen da ke tafi. To sai dai kuma kururuwar rushewar tsarin, a tunanin barista Abdul Adamu da ke zama mashawarcin shari'ar jam'iyyar APC na rashin jihar Kano, ya fi kama da ƙoƙarin saurayi na adawar a maimakon kare ka'ida ta kotun koli.
Su kotun koli, magana gaskiya, sun ma duba cewa shi wannan kes kes ne da yake da buƙatar a ji shi a cikin sauri kuma a yi hukuncin a cikin sauri. In ka duba Order 16 ta ƙa'idoji na yadda ake gabatar da ƙararraki a Supreme Court, kwana 45 ne kafin ma su wanda suka ɗaukaka ƙara su shigar da wannan bayanan ƙarar, amma aka rage musu shi zuwa kwana 3. Sannan shi kuma wanda aka yi ɗaukaka ƙara akan, wato respondent kenan, wanda zai kare appeal ɗin da aka yi ɗaukaka ƙarar, yana da kwana 30. Amma duk suka mammaido da shi kwana 3. Ai daga nan baka da ma wata hujja da zaka ce ana jan kafa ko kuma akwai delay ko kuma akwai magana interference, wato ko wasu sun shigo ciki don a ɓata lokaci. Wannan duka babu wannan.
Tun dai jan kafar da kila tsaro na makomar ADC ya kai ga fara ganin ƙoƙarin zaucin 'yan jam'iyyar a ɓangaren ragowar jam'iyyu na adawa a ƙasar. An dai hango shugabannin NDC suna wata gana da Rabi'u Musa na Kwankwaso Abuja da nufin lallashin sai koma zuwa cikin gidan jam'iyyar. A yan kuma da ADC ta kai ga asarar Sanata Kabiru Marafa da ke zama ɗanta na farko da ya kai ga sauyin sheka zuwa gidan NDC. Dama dai an wata ganawa a cikin farkon wannan mako a tsakanin Peter Obi da ke zama jigon ADC da shugaba Goodluck Ebele Jonathan da ke zama uba ga jam'iyyar NDC. Duk a cikin neman fitar cuku-cuku na shekarar bana. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To daga batun siyasa a Najeriya sai na tsaro, inda al'ummar garuruwa kusan 20 da 'yan bindiga suka kora daga gidajensu a jihar Zamfaran Najeriya, mafi akasarinsu mata, suka gudanar da zanga-zanga gami da tare hanya ba shiga ba fita da nuna fushi kan yadda 'yan bindiga ke ci gaba da halaka su ba gaira ba dalili, sakamakon gazawar mahukunta ta kare rayuka da dukiyoyin waɗanda suke mulka. Wakilin Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa mana rahoto a kai.
Nan masu zanga-zangar ne kuma al'ummar garuruwan Lilo ne suka fara fitowa zanga-zangar. Daga baya wasu garuruwan suka bi sahu, mafi akasari mata da ƙananan yara niki-niki da kaya.
Inda suka tara hanyar Kwatarkwashi wadda ta haɗa jihohin Sokoto da Kebbi da kuma Katsina, abin da ya sa motoci suka yi dafifi ba wucewa. Ga abin da wasu masu zanga-zangar ke cewa.
Ni Fati nake. Dalilin a yi zanga-zanga, wahalar duniya ta ishe mu. Kullum a kasan muna, kullum a kasan muna, a ɗokan muna. Tun muna hankuri har an kai ma an ba mu jami'an tsaro. An te an waye gari ma sun te sun ɗauke ki abun su. Yanzu a ƙarshe ma cikin garin suna can sun liƙa ma garin wuta. Kuma duk abun da sun kai niyya yi sun yi, sun yi ta'asa su ma ba su gama ba, suna can suna yi. A taimaka a dibi halin da muke ciki. Ga mu cikin rana, kowa na cikin wahala tun daren jiya.
An kashe namiji ya bar ɗa tara, matar shi tana gudu, wallahi wallahi cikin daji ta haihu. Muna gudu ana harbin bindiga, wallahi ta duka ta haihu ya cikin daji, sai da muka ɗauke ta muka kai ta wani gari aka wanke ta.
Mata su haihu cikin ƙorama, sannan mazan mu ba kwanciya hankali cikin ƙoramu, haka muke kwana. Mun ɗau shekaru muna zama cikin wannan bala'in. Yanzu haka cikin wayannan kwanakin sun hana mu zaman lafiya, sun kashe na kashewa, sun ɗauki na ɗauka.
Al'ummar garuruwan ƙananan hukumomi uku ne suka gudanar da zanga-zangar, kuma suna fatan mahukunta za su magance musu damuwarsu, saboda a cewar su idan ba su fito titi ba to ba za a san halin da suke ciki ba, musamman suna lungu wanda tamkar ihun ka banza ne, kamar yadda wannan hakimin yankin ke cewa.
Sunana Murtala Sabon Gari, hakimi a garin Lelo. A gaskiya ƙauyukan za ka ƙarye 15 haɗin muke mazan da matanmu. To yanzu kasance abu ya nawaya, kowa ga abun bai imai shi an malaman kawai ke domin mai taron shugabanni kuma Allah. Gaskiya ba mu agaje muka samu har iya yanzu. Kuma har yanzu mutane suna a hanya. Wasu na can sun kasa sun kai sun zanna.
Gwamnatin jihar ta Zamfara ta tabbatar da wannan zanga-zanga, amma dai ta ce tana shawo kan lamarin domin tabbatar da tsaro da kuma ganin al'umma sun koma garuruwansu, a cewar mai ba gwamnan jihar ta Zamfara shawara kan harkokin tsaro Ahmad Danmanga.
Gwamnati ba ta da sanin abin da ya faru sai daga baya bayan fitowarsu. Gwamnatin jiha tana sane da cewa akwai jami'ai a Lilo wanda ta yi ƙoƙarin jami'an soja suka zauna wurin, amma ba a san da hitowarsu ba. Inda gwamnati ba za ta bari akwai talakawa ga wuri ba kawai ɗaya rana a ce an ɗauke jami'an tsaro, to da wani dalili? To amma emergency aka tura jami'an tsaron moful na 'yan sanda na su gaggauta zuwa garuruwan nan su ga halin da ake ciki. Ba da sanya ba mutanen sun yi ƙoƙarin zuwa inda suka tarar da cewa ɓarayin har sun zo sun fara kone-kone, amma jin ga jami'an tsaro nan da motoci masu sulken yaƙi suka maza suka bar wurin suka koma maɓoyarsu inda suke.
Wannan kamaran har-haren 'yan bindiga dai na zuwa ne lokacin da damuna ke karatowa a arewacin Najeriya. Shin ko mahukuntan za su samar ma al'umma tsaro su samu isasshiyar damar yin noma a wannan damuna? Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
Shugaban gwamnatin mulkin sojin Mali Assimi Goita ya bayyana cewa ya yi nasarar shawo kan yanayin tsaro da ya taɓarɓare kwanaki 3 bayan hare-haren da ƙungiyoyin 'yan awaren Azawa da kuma Jinin mai alaƙa da Alƙa'ida suka kai a garuruwa daban-daban. Wannan dai shine karan farko da Goita ya yi jawabi ga al'ummar Mali tun bayan aika-aika da 'yan masu ikirarin jihadi na Jinin da ke kawance da 'yan awaren Azawad ɗan ƙungiyar FLA suka kai. Muhammad Awal Balarabi ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Janar Assimi Goita ya kawo ƙarshen jita-jitar da ake yadawa game da halin da yake ciki da makomarsa bayan hare-hare da aka kai a birane da dama na Mali, inda ya hallara a bainar jama'a bayan kwanaki na gum da bakinsa. Wannan dai ya biyo bayan mawuyacin hali na tsaro da rashin tabbas da Mali ta fuskanta bayan hare-hare da suka yi sanadiyar mutuwar akalla fararen hula da sojoji 23. Amma a jawabin da ya yi ta kafar talabijin, shugaban gwamnatin mulkin sojan Mali ya ce dakarun ƙasarsa sun yi nasarar jawa 'yan tawaye da masu kishin addini burki.
À l'heure où je vous parle, le dispositif est renforcé, la situation est maîtrisée.
Ya ce a wannan lokacin da nake magana an ƙara tsaurara matakan tsaro, an shawo kan lamarin kuma ana ci gaba da bincike da tattara bayanan sirri. Ya ku 'yan ƙasa, yanzu fiye da kowane lokaci, lokaci ne da za ku dogara kan jami'an tsaro da ke yaƙi da ta'addanci. Ayyukan soji za su ci gaba har sai an kawar da ƙungiyoyi da abin ya shafa gaba ɗaya, kuma an dawo da tsaro mai ɗorewa a duk faɗin ƙasar.
Et le rétablissement durable de la sécurité sur l'ensemble du territoire national.
Amma dai Janar Goita ya yi karatun ta nutsu game da ƙalubalen da Mali ke fuskanta a fannin tsaro, inda ya danganta halin da ake ciki da mawuyaci. Saboda haka ne ya kira ga 'yan Mali da su farka kuma su yi tsayuwar daka wajen yaƙar rarrabuwar kawuna da neman dara ƙasar gida biyu. Sai dai kuma ƙorin baki da aka fara fuskanta daga shugaban mulkin sojan Mali Ya haifar da cece kuce game da makomar mulkinsa, musamman ma dai bisa la'akari da kashe ministan tsaron ƙasar Sadio Camara da aka yi a hare-hare, duk da kasancewarsa jigo a gwamnatin mulkin soja. Dama dai ana yi wa Kamara kallon wanda ya kawo kusanci tsakanin Mali da Rasha a cikin shekarun nan, bayan da Assimi Goita ya kori sojojin Faransa daga Mali a shekara ta 2022. Hasali ma dai Janar Goita ya gana da jakadar Rasha a Mali, Igor Gromyko, inda ɓangarorin biyu suka tattauna kan halin da ake ciki a yanzu. Gromyko ya yi amfani da wannan dama wajen jaddada alkawarin ƙasarsa ga Mali da ba da gudunmawa a yaƙi da ta'addanci, yana mai tabbatar da cewa Rasha za ta ci gaba da zama abokiyar Mali a koda yaushe. Sannan a cikin wani sako da aka wallafa ta kafofin sada zumunta, ma'aikatar tsaron Rasha ta bayyana cewa 'yan tawaye da masu iƙirarin jihadi na sake taruwa, kuma Mali na ci gaba da kasancewa cikin mawuyacin hali. Ƙungiyar JNIM da ke da tsatsauran ra'ayin addini ta yi barazanar sanya shinge a dukkanin hanyoyin shiga Bamako, babban birnin ƙasar Mali. Amma a cikin bidiyo da ɗaya daga cikin masu magana da yawunta suka fitar, bata bayyace ko za a aiwatar da wannan yunkuri a cikin 'yan kwanaki masu zuwa ba ko a'a. Hare-haren da aka kai a ranar Asabar sun jefa shakku kan ƙarfin ikon Bamako da daƙile barazanar tsaro da ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai ke yi. Amma a ɗaya hannun, Janar Assimi Goita ya nuna cewa haɗakar ƙasashen IOS da ke Sahel na taimakawa wajen inganta yanayin tsaron Mali.
Je salue, en cette circonstance, la synergie d'action au sein de la Confédération.
Ya ce a wannan karan ina yaba wa ƙoƙari na haɗin gwiwa da aka tsara a ƙungiyar ƙasashen Sahel, waɗanda rundunar sojojin haɗaka ke aiki ba tare da gajiyawa ba don kawo zaman lafiya a yankinmu. Haka kuma ina so in yaba da ingancin haɗin gwiwarmu da abokan hulɗarmu, musamman ma dai tarayyar Rasha.
Notamment la Fédération de Russie.
A wani mataki da ke nuna alamar rashin kwanciyar hankali a Mali, sojojin gwamnati sun fice daga Gawo da ke zama sansanin sojoji na biyu mafi girma baya ga sansanin sojoji na Kati da ya kasance ɗaya daga cikin wurare da aka fi fafatawa mai zafi tsakanin sojojin gwamnati da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai.
To a gaida Muhammad Awal Balarabe. Mahukuntan birnin Maradi na jamhuriyar Nijar sun ɗauki matakin soke wani awon filaye da gina gidaje da suka ce ya saba doka da oda. Wakilin Salisu Kaka ya aiko mana da rahoto kan tasirin wannan mataki ga al'ummar gari.
Shi dai wannan awo da aka soke an yi shi ne tsakanin shekara ta 2020 zuwa 2021. Kuma ofishin ministan albarkatun dabbobi ne na ƙasa ya ɗauki wannan ƙuduri na doka na soke duka wasu takardun awo da suka shafi hilin gidan kaji na jihar Maradi, wanda gwamnan jihar Maradi, kwantarola na 'yan sanda Isufu Mamman, ya yi tattaki da kansa har cikin hilin, ya kuma jaddada matakin ga mutanen da lamarin ya shafa kamar haka.
Aujourd'hui, nous sommes dans une posture de refondation. Qui dit refondation dit respect des lois et règlements.
Ya ce kamar yadda kuka sani dai, a yau muna cikin sabon tsari na gina Nijar sabuwa da ake kira da refondation. Kuma duk wanda ya ce refondation ya ce aiki da doka, aiki da gaskiya da kuma adalci. Ya ce sanin kowa ne gwamnati ta ɗauko hanyar farfado da harkokin noma da kiyo ta hanyar kafa gandari da kamfanonin albarkatun noma da kiyo, kuma gwamnati ta ɗauki niyyar sake raya wannan cibiya ta gidan kaji ta zamo ta zamani mai samar da albarkatun kiyo dangin kaji da awaki. Kuma hakan ba za ta yiwu ba, dole ne sai hukuma ta karɓo hilinta daga hannun waɗanda suka karɓe shi ba bisa ƙa'ida ba. To a yau mun zo da kanmu mu sanar da ku an ɗauki ƙuduri na musamman na soke wannan awo. Daga yanzu ofishin ministan albarkatun kiyo ne kaɗai ke da ikon mallakar wannan hili.
Le site du centre Caprin appartient au ministère de l'Agriculture et de l'Élevage.
Tuni dai matakin ya soma haddasa muhawara da kuma ayar tambaya. Abdu Danneto, kakakin ƙungiyar farar hula ta Kodaye.
Ina son gwamnati ta tsaya ta yi nazari. Lalle an ce wannan wurin an amshe shi, to da yawa za su kuka. Kuma duk inda gwamnati take ba ta san ɗanta ya kuka. A diba a gani menene ya zama daidai. Ta da mutanen ne talaka na asa su yi kuka.
Shi alheri ko ita elevage za ta haƙuri a kai ta wani wuri a bata shi.
Shi kuma daga nashi ɓangare, Abdulkader Habu, jagoran ƙungiyar farar hula ta M Swasande reshen jihar Maradi, cewa yayi ya kamata duk waɗanda suka mallaki hili cikin wannan awo to su garzaya da gaugawa su binciki sahihancin takardun da suka mallaka.
Cikin wani hali ne suka je suka sayi ko kuma suka mallaki wannan hili? In akan ƙa'ida ne, kamar bi ma'ana meri ta sai da musu, su yo takardun su, su je su diba su gani yadda za a ba su wani guri ko kuma a huɗu musu haƙin su.
Akalla kimanin gidaje 291 ne matakin ya shafa.